To fa, Gfresh ya bayyana cewa lokacin da ya auri matarsa Maryam, ya faɗa mata cewa akwai Sadiya Haruna a rayuwarsa. Hakan ya sa ta ce mashi babu komai. Amma sai yanzu bayan an yi aure, alaƙa ta ƙi daɗi tsakaninsu. Ga dai abin da yake faɗa bayan hutun da ya yi, inda ya baccin awa 9 ba tare da matarsa a kusa da shi ba. Daga nan ya ce ya samu salama. Tare kuma da cewa ya mata duk wani abu da take buƙata a can gidansu na Abuja.
Na yi bacci, na more bacci na a ɗakin nan. Na yi bacci ya kai na awa 9. Kai, na yi more bacci, kwakwalwata ta samu hutu. Mutane na ta babbana haƙuri, suna ta bana haƙuri, suna na ga duba, na ga miss call ya kai guda 88 daban-daban na mutane daban-daban. Ba wai ba zan iya haƙura ba ne ba, ba zan iya haƙura ba ne, amma yanzu dubawan ma da na gani ne, ta yi blocking ɗina, ta yi blocking ɗina ga baki ɗaya. Tana matata, tana gidana, amma ta yi blocking ne. So akwai irin abin da kun gane, ki kwantar da hankalinki, tunda takardar kike so in baki, zan iya baki. Ba wai haƙura ne ba zan iya yi ba fa, amma kuma ba zan haƙura ba yanzu ni ma, tunda ba za ta iya settling down ta kwantar da hankalinta mai zaman lafiya ba. To ai rabuwar ina ga za ta fi zama maslaha. Kuma ni ko da zan baki takardar ki, ba zan bari ki wulaƙanta ba. Over my dead body a ce wacce na aure ta na zo ma ni da na baki ki, ni da na baki fame, Allah ya bani fame, ni ma na san miki a cikin nawa. To ba za ki talauci ba, za ki wahala ba ko da na baki takarda. Kuma ni mai iya ɗaukan miliyan 1 ne ko miliyan 2, ko da na baki takarda in ce miki je ki ja jari ma ki fara jan jari, wanda kuma ko da bana tare da ke, in har rabuwar mutunci haka, wallahi ni mai iya ringa tura miki 200,000, 300,000 ne wallahi. Kun san ni dai bana ƙarya, ko ina magana, ina magana ne daga zuciyata. Ko da zan fito daga gidan in ban miki gidan, ai na san shekaran jiya na zan gudu jiya, na san zan gudo Kano din ai ko. To amma sai da na tabbata cikin fridge ɗin nan na kawo miki duk any of your favorite drinks, wani ruwa bottle water ma sai da aka karo katan. Na fita na je na karo katan, na shiga store na kawo miki chocolate, su Kit Kat, su Bounty, su wace tsiya dai, har wuce irin chocolate din da baki ci sai da na kawo miki. Na so miki fruit, su apple, su waye, duk na ajiye miki a dining table. Duba wai ai ni kika zaga, amma kuma na miki haka ko. To ni ba ni da wannan muguntar. Abin da ake magana a nan shine, ko da za Aminu J Town ya kira wani ɗazu, ko da za mu rabu, ni abin da nake gani shine kwanciyar hankalin ne. Ke ba za ki iya haƙuri ba. Layin wayanki kadai, bayan da ban yi ba da ke, layin wayanki da ta nan ake cutar da ni, bayan da ban yi da ke ba ki canja ki. Tun da na aure ki nake kokowa da ke akan iya layin waya kawai. Sai ki ce min wannan, ki ce min da layi ki asal alert, ki ce wannan. Ni kuma lifestyle dina a haka yake, bayan da za in canja, ba yanda za in canja. Rayuwa ta a haka take, ba yanda za in canja. Ki yau kuma ke ma ba za ki iya canjawa ba. To kin ga wanda in sauwaƙe miki, in baki takardarki, in baki jari, ina ga zai fi zama kwanciyar hankali. Yawwa, miliyan 1 ko 2, ni wannan ba wani abu ne wannan zage ta na baki. Yau kuma in magana ma wai Sadiya Haruna, ni na ga ni fa da na yi bacci na tashi ma sai na tuna su lokacin, ashe na taba gaya miki kafin aure ki, na taba gaya miki, na ce miki akwai fa Sadiya Haruna a rayuwata. Kika ce, "Ah, wallahi ba komai, wallahi ai ba wani abu ba ne ba." Na ce mata Sadiya Haruna ba tana cikin rayuwata, babu komai ko na aure ki. To ta nuna wallahi babu komai, ah, ai tare na ganku, ai kaza kaza. Ah, look at what is going on now. I beg.